Rundunar 'yan sanda a jihar Borno ta lashi takobin ci gaba da farautar masu aikata laifuka a duk inda suke. Sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar, Naziru Abdulmajid, ne ya bayyana haka a yayin taron manema labarai kan samamen da jami'ansu suka kai, inda suka yi nasarar kama tarin makamai da wasu kayan maye masu tarin yawa.
Akalla an kama mutane 210. Cikin waɗannan mutane da aka kama, an gurfanar da mutane 86 a gaban kotu. 124 suna nan muna tsananta bincike a kansu. To, abin da muka kama wurinsu na laifi, akwai tramadol leda 58, akwai exol, ƙwaya exol wadda ake exol 175, akwai ƙwaya ta D5 130, akwai kuma Indian hemp, wato ganye wiwi 395, sai kuma kilogram guda ɗaya na ita wiwi ɗin. Sannan kuma akwai wuƙaƙe guda tara, akwai shisha, tukunyar shisha da pipe ɗinta guda 19, akwai ƙaho irin na barewa wanda ake amfani da shi wajen aikata laifi da kuma yin shan shisha guda biyu, akwai Ermo tablet, ƙwayar tablet guda 28.
CP Abdulmajid ya sha alwashin ci gaba da aiki babu ƙaƙƙautawa.
A Borno Command, ƙarƙashin iko na 'yan sanda na jihar Borno, ba za mu ƙyale masu laifi su ci su ba babbaka ba. Su kuma masu laifi masu aikata irin laifi, ina gaya musu su gaggawa tuba, su yi gaggawa daina aikin nan, ko kuma za su gamu da hushin hukuma.
Kwamishinan na 'yan sanda ya kuma buƙaci al'umma, musamman ma jama'a fararen hula, da su ba su haɗin kai wajen ba su bayanan sirri.
Mutanen Borno, ina roƙonku da Allah ku riƙa taimaka 'yan sanda wajen ba da gudunmawa ta muhimman labarai na taimaka wajen kama masu laifi.
A ƙarshe kwamishinan ya gargaɗi ɓata gari da su tuba koko su fuskanci fushin hukuma. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.